Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata ko baiwa. Babi na 51. Inda ana cikin aikin Dije har da ita ake aikin wayar Fatima ce ta yi ƙara. Ta ɗauka tana gamawa ta kalli Dije. Khadija, ki je mijinki yana kiran ki yana ɗakinsa. To Anty Fatima, bari na idar. Mami ce ta kalle ta, a'a Khadija, je ki mun ida ki ji kiran da yake miki. Dije aje aikin da take yi ta nufi ɗakin Ammar. Tana shiga da hotunanta ta fara cin karo wanda suka yi tare, wanda Fatima ta ɗauke su, sai kuma wanda ranar da aka ɗaura mata aure. Pictures ɗinta ne birjik ɗakin. Kallon Ammar ta ga ita yake kallo. Tasowa ya iso gabanta har suna jin bugun numfashin juna. Kin yi mamakin ganin pictures ɗinki ko ina ɗakin ko Dija? Riƙo hannunta ya yi tare da durƙusawa gabanta. Please Dija, ki ce kina so na ko ciwon da ke cikin zuciyata zai ida warwarewa. Ki ce za ki ci gaba da zama da ni har ƙarshen rayuwarki Dija. Wallahi Dija, son ki da ƙaunarki suna azabtar da ni, ba zan iya cire su ba. Yaya Ammar, ni 'yar ƙauye ce sannan ban yi ilimin boko ba. Ɗaura lips ɗin shi ya bisa nata, kada na ƙara jin kin ambaci hakan. Dama sai macen da ta yi ilimin boko ake zaman aure da ita? Haba Dija, ki daina maido zance baya please, ki ce kina so na, ga ni durƙushe a gabanki. Ita ma Dija durƙusawa ta yi, Yaya Ammar ni ma. Da sauri Ammar ya riƙo hannunta, ke ma me? Ina ƙaunar ka. Tashi ta yi za ta ruga, da sauri Ammar ya riƙo ta ya ɗauke ta yana juyi da ita cikin ɗakin. Duk wanda ya ga yadda Ammar ke juyi zai ƙaryata ya yi wani ciwo. Ɗaukar Dije ya yi ya ɗora bisa gado inda ya fara aika mata da wasu saƙonni. Cikin salon wata zazzafar ƙauna, wadda da ka gansu dole ne su burge ka. A haka har barci ya ɗauki Ammar yana maƙale da Dije. Dije kallon Ammar ta yi. Ashe ba mugu ba ne kai, ba azzalumi ba ne yadda nake kallon ka. Yadda zuciyata ke faɗa min, ka koya min ƙaunarka cikin lokaci kaɗan Yaya Ammar. Shigewa ta yi ƙirjin shi inda kamar Ammar na jin ta ya saƙalo hannun shi ya rungume ta. Ƙarfe 11 na safe. Su Baffa sun iso lafiya lau inda motar gida ce ta iso da su. Aka jera musu duk wani abin sha da na ci a bisa wata ƙatuwar darduma. Bayan sun gama, tashi Laure ta yi ta nufi ɗakin Fatima, kafin ta isa ne ta gansu ita da Haidar zaune. Anty Fatima, tun da muka zo ban ga Dije ba fa. Fatima murmushi ta yi, tana tare da mijinta. Laure zaro ido ta yi. Anty Fatima, Yaya Ammar kike nufi? Eh mana, tana da mijin da ya fi shi ne Laure. Laure cike da mamaki ta bar gun tana tunanin yadda aminiyarta ta amince da Ammar, amma kuwa tana murna da hakan. Fatima, je ki kira min Ammar da Khadija, ina ta shiga ne na ga ban ganta ba. Tunda aka dawo asibiti bata san zuwan su baffanta ba ne. Fatima kallon Haidar ta yi suka guntsa dariyarsu inda ta nufi ɗakin Ammar don kiransu. Ta jima tana ƙwanƙwasawa sannan Ammar ya taso ya buɗe mata. Lafiya Fatima? Gimtsa dariya ta inda ta hango Dije tana bacci. Dama Daddy ne ya ce ku zo, suna falon baƙi. Ok, ga mu nan zuwa. Mai da ƙofar yayi ya rufe, nufar inda Dije take kwance yayi. Kissing ɗin kuncinta ya yi tare da kiran sunanta a hankali. Buɗe idonta ta yi. My hubby, tashi mu je, Daddy yana kiran mu. Da sauri ta buɗe idonta, kada a ce su Baffa sun zo Yaya Ammar. Ƙoƙarin miƙewa ta yi, Ammar riƙe ta yi, ki kwantar da hankalinki hubby, bari na saka riga mu je. Ita ma Dije gyarawa ta yi inda ta koma ɗaki ta sanyo hijabi suka nufi falo. Cikin sallama, inda kowa ya samu waje ya zauna. Bayan wasu mintuna ne Daddy ya fara magana bayan an yi addu'a sannan ya fara magana. Khadija, na'am Daddy. Wannan taron duk dalilin ki aka yi shi, wannan taron kuma shi ne na ƙarshe Khadija. Ki duba nan duka mu iyayenki ne, sai kuma yayyenki, kada ki sake ki ƙwari zuciyarki kin ji. Duk abin da kika faɗa ba za mu ji haushinki ba, saboda kina da 'yancinki. Kina son ci gaba da zama da Ammar a matsayin mijinki? Dije sunkuyar da kanta ƙasa tai tana ɗago fuska ta ga sun haɗa ido. Tana ganin yanayin shi yana cikin ruɗu. Mai da kanta ƙasa ta yi tare da magana, i Daddy. Ban fahimce ki ba Khadija. Zan ci gaba da zama da shi matsayin miji. Kowa na gun ya ji lokacin da Ammar ya yi ajiyar zuciya. Masha Allah Khadija, Allah ya yi miki albarka, kin ji, Allah ya miki albarka. Yadda kika yi mana biyayya Allah ya sa 'ya'yanki su ma su miki. Baba mai gari ne ya fara magana. Ai Dije da kin tubure kin ce sai ni, sai na ga yadda zai koma, in ma mutuwa zai yi ya mutu. Tunda kin ce sai ni. Baki ɗaya aka ɗau dariya falon. Ammar ya ce kaka ku dai je ku ida rayuwarku da tsohuwar matarka Hajjo. Kallon Ammar ta yi, zan tura Dije ɗaki fa. Ɗan nema kamar ba shi ne ya taɓa ture ta ba. Don Allah Hajjo kar ki ida mana, haba uwar gidana ta kaina.
Dariya aka ɗauka sai can Dadi ya gyara magana. To sai magana ta biyu ita ce Fatima da Haidar. Da sauri Haidar da Fatima suka sunkuyar da kai ƙasa. Tuni na fahimci suna son junansu, don haka ba ɓata lokaci Malam Abdullahi ina neman ma ɗana Haidar auren 'yarka Fatima. Baffa murmushi ya yi, na ba Haidar Fatima, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Inda aka sa bikin wata 5 sannan ta fara bautar ƙasarta. Inda Dadi ya ce zai yi yadda ya yi aka bar ta gida ta yi bautar ƙasar. Shigowar mai gadi ya katse firar da suke inda ya sanar da Dadi ya yi baƙi mace da namiji. Dadi sanar da shi ya yi ya shigo da su. Sallama aka yi aka shigo. Dije tana ɗago fuska wadda ta gani baya ce ya sa ta gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Ba wata ba ce illa Fina da mahaifinta. Ammar kuwa tun shigowarsu ya ga mahaifin Fina da ita wadda tuni har ya manta da ita. Cikin girmamawa Dadi ya karɓe su saboda ya san ko su waye. Inda ita ma Fina ta samu waje ta zauna cikin girmamawa ta gaida mutanen cikin falon. Sannan ta koma ta zauna tana ɗago fuska suka haɗa ido da Ammar. Kawar da fuskar shi ya yi. Fina goge hawayen fuskar ta ta yi. Ga shi na zo na tarar da kai tare da baƙi Alhaji Kabir. Dadi murmushi ya kada ka damu ba baƙi ba ne, babu baƙi a nan ciki. To alhamdulillahi, dama ba wani abu ba ne ke tafe da mu, mun zo ba da haƙuri akan duk abin da ya faru. Sannan da neman yafiya akan duk abin da ya faru. Dadi kallon Dadin Fina ya, Alhaji Tahir ban san me ya faru ba. Dadin Fina kallon Fina ya, Nafisa, na'am Dadi. Kada ki ɓoye komai daga farkon haɗuwarki da Ammar har ya zuwa yanzu. Kin sani in kin ɓoye a nan gaba ba za ki ɓoye wa Ubangiji ba. Ina son ki sanar da iyayen Ammar komai yanzu. Fina goge hawayen da suka zubo mata ta inda ta fara magana cikin kyarmar murya. Ammar don Allah ka yafe min abin da na yi maka, wallahi ƙaunarka ce ta ja na aikata ko menene. Farkon haɗuwata da Ammar a makaranta wata rana ce na fito za ni lecture. Ina cikin tafiya idona ya hango min Ammar can wani gefe yana karatu. Lokaci ɗaya ya yi min, da ƙarfi na nufi gun shi domin ƙawaye na faɗa min ina da kyawun da zan iya tafiya da zuciyar duk wani ɗa namiji da ita. A haka na nufi gun Ammar amma sai aka yi kuskure Ammar mata ba su gaban shi. Inda ya mare ni sannan ya kore ni daga gun. Cikin fushi na juya na bar gun na koma lecture ɗin da ban je ba kenan. Inda na sha abin da zai kawar min da tunanin shi. Amma kwata-kwata na kasa tunkarar ƙawata Kairu na da maganar Ammar. Amma sai ta ce min Ammar da abokinsa Haidar ba su kula kowacce mace in ba karatu ya haɗa su ba. 'Yan girman kai ne sosai. Na fita sha'aninsa. Ni kuma na kasa saboda son da nake ma Ammar. Lokaci ɗaya na fita hayyacina, Kairu ce ta kira Momi ta sanar da ita halin da nake ciki. Inda Momi ta ce na shirya na zo Najeriya lokacin Dadi baya nan. Ina zuwa babu inda muka zarce sai gun boka. Kuka Fina ta saki ta fara magana cikin kuka. Muna zuwa gun boka Momi ta ce na sanar da shi duk abin da nake so, na sanar da shi komai dangane da Ammar. Dariya ya ce hakan ya fi komai sauƙi domin ya duba ya ga ba za su sha wahala a kan shi ba. Saboda bai damu da ya tsare jikin shi da addu'a ba. Don haka ya bani wasu abubuwan ya gaya min duk yadda zan yi. Daga lokacin Ammar ya fara min wata soyayya. Idon shi ya rufe na mai da shi kamar yaro na saboda yana gudun ɓacin raina. Saboda soyayyar da yake min. Har muka yi auren inda na fara mulka shi yadda nake so. Momi ba ta fasa amso min magani ba gun boka ina ba Ammar. Inda ya kasance kamar ni ce miji shi ne matar. Na raba Ammar da iyayensa baya jin maganar kowa sai tawa. Na kasance mai tsananin kishin Ammar ba na son na ga kowacce mace ta raɓi Ammar. Na samu soyayyar Ammar ta hanyar asiri, kaitona yau ga shi momin tawa ta mutu ta bar ni a duniya. Fina gaban Mami da Dadi ta je ta durƙusa. Don Allah ku yafe min raba ku da Ammar da na yi, ku yafe min fushin da kuka yi da shi. Laifina ne ku yafe min, wallahi na yi nadama tsoron Allah ya kama ni. Soyayyar Ammar ce ta ja min duk wannan abin da na yi, don Allah ku yafe min Momi. Mami kallon Fina ta yi, na yafe miki kin ji, ki daina kuka, Allah ya yafe mana baki ɗayanmu. Kamar yadda Mami ta ce ta faɗa haka shi ma Dadi ya ce haka ta nufo Anty Aisha da Fatima ta roƙe su su yafe mata. Haka ta nufi Haidar shi ma kwata-kwata Fina ba ta gane Dije ba. Nufar Ammar ta yi, na kasance mai matuƙar laifi gare ka Ammar. Na san kuma ka tsane ni, na san kuma ka mance da ni saboda ba soyayyar gaskiya ba ce. Ammar don Allah ka yafe min abin da na aikata gare ka, ka yafe min abin da na yi maka ko don darajar yaron da ke tsakanina da kai. Ammar ka dubi girman Allah ka yafe min, ni da Momi muna neman gafara gare ka. Ammar ka yafe min, sannan ka yanke min duk wani hukunci da ya dace da ni zan ɗauka. Ni na ja ma kaina.
Ammar kallon Fina ya ƙwalla suka ciko mai ido. Kin raba ni da iyayena, na kasance marar biyayya ga iyayena. Suna fushi da ni, sannan Ubangiji shi ma ya yi fushi da ni Fina. Saboda kin yi wa iyayena biyayya da na yi. Na kasance kullum cikin azaba Fina, kin cuce ni. Nuna Dije ya yi, na mai da matata baiwa duk a dalilinki, na ja mata ƙazafin ta taɓa aikatawa ba. Saboda ke mun azabtar da ita inda ta kasance baiwa a gare mu. Bayan fitarta cikin tashin hankali ta gamu da wata wahala kuma duk sanadinki. Fina cikin sauri ta maido idonta ga Dije, ƙura mata ido ta yi. Ammar, kar ka ce man Dije ce nan. Ita ce. Fina riƙo ta ta yi, wayyo Dije, ki yafe min abin da na aikata miki, ki yafe min azabtar da ke da na ki yafe min ƙazafin da na yi miki, kin ji Dije? Anty Fina, na yafe miki. Na gode Dije, na gode. Dije kallon Ammar ta yayi, Ammar, ka yafe ma Anty Fina don Allah abin da ta yi maka, sannan ta dawo kuma ɗakinta ta ci gaba da ibada. Ya Ammar, na san Anty Fina na son ka har yanzu, domin duk abin da ya faru dalilin ƙaunar da take maka ne ya faru. Na yafe mata Dija a dalilinki, amma Dija ba zan yi adalci tsakaninku ba. Na yafe mata abin da ya faru dai, saboda ni ma yanzu na san yadda raɗaɗin so yake. Na san ciwon da mutum yake ji Dija. Na gode Ammar da ka yafe min. Zan roƙi Allah da ya sa min ƙaunarka ya cire min ita a raina. Dije kallon Ammar ta yaya Ammar, ina neman alfarma don Allah Anty Fina ta komo ɗakinta. Na san za ka yi adalci tsakaninmu. Anty Fina tana son ka, cire son ka a zuciyarta abu ne mai wahala, kamar yadda zan zauna da kai haka Anty Fina ke so ta gane kuskurenta. Duk wanda ke falon babu wadda Dije ba ta burge shi ba. Baffa kuwa sa ma Dije albarka yake cikin ranshi. Shi kam Ammar wata ƙaunar Dije take fizgar shi. Shi kenan Dije, na amince za ta koma ɗakinta, Allah ya bani ikon adalci. Mami, Dadi, ina neman afuwarku a bisa abin da ya faru a baya. Mun yafe maka, Allah ya yi muku albarka baki ɗaya. Daga nan sake wata addu'a aka yi baki ɗaya inda aka yi ma Fina da daɗin ta gaisuwar mominta. Dije ɗauko Adil ta yi da ya shige jikin Inna tun ɗazu. Anty Fina, ga Adil. Cikin sauri Fina ta amshi Adil, Adil yana haɗa ido da Fina ƙara ya saki tare da rirriƙe Dije yana kuka. Ya ƙi yadda ko fuska su haɗa da Fina. Sai da Dije ta ɗauke shi ya shiru. Fina kuka ta saka, wayyo na cuci kaina, ɗana yana tsoro na yana guduna. Gun dadinta ta nufa, Dadi na cuci kaina, Adil tsoro na yake yana guduna. Dadi na yi nadama, Dadi wallahi na yi nadama. Nafisa, ki kwantar da hankalinki, zai saba da ke, kin ji ko, ki daina kuka mana. Fina share hawayenta tai tana jin wani tsoron Allah yana shigarta. Inda suka yi bankwana akan komai kenan daɗin Ammar zai nemi daɗin Fina ko ya suka yi da Ammar lokacin da za ta koma ɗakinta. A haka Fina ta tafi tana kuka tana nadamar rayuwarta ta baya. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.